Cikakken bayani akan abin da ya faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar a ranar jiya Juma'a da misalin ƙarfe 5:30 na safe. A gurguje za mu bayyana muku kaɗan daga cikin abubuwan da ya wakana, duba da yadda wasu daga cikin 'yan Nijar masu yaɗa farfaganda da masu son tada zaune tsaye a cikin ƙasa suke amfani da wannan dama wajen tada zaune tsaye da kuma bayyana labaran ƙarya ga al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma a kafofin yaɗa labarai na shafukan sada zumunta. Akwai manyan gidan jaridu na ƙasashen Turai wanda suke aiki a ƙarƙashin Yahudawa, wanda kuma ba su da aiki su yaɗa farfaganda. Idan alkhairi ya samu ba za su yaɗa ba. Idan kuma sharri ya samu, to za ka gani suna daga cikin masu ƙara ma abin gishiri. Wannan ne dalilin da ya sanya maka zaɓi yin cikakken bayani akan duk lokacin da abu ya faru a cikin ƙasar mu Nijar da ma wajen ƙasar mu, domin kauce, wato domin nisanta al'ummar cikin ƙasashen mu daga faɗawa cikin komar wannan shafuka na sada zumunta da ma wasu ainihin 'yan Nijar wanda ba su so su ga aiki na ci gaba ga jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda rahotannai daga bakin wata majiya wadda ta fito daga makusanta na jami'an tsaron wanda suka yi wannan gagarumin nasara a ranar jiya Juma'a. Da misalin ƙarfe 5:30 na sahe, wato sahiyar jiya Juma'a, wasu 'yan ta'adda a wato mahara wanda suke sama babura da kuma wasu motoci guda biyu sun yi ƙoƙarin kai wani hari, wato sun yi ƙoƙarin kai wasu hare-hare a wurare guda biyu, da Samira da kuma wani ƙaramin gari wanda yake kusa da garin na Samira wanda yake jihar Tillaberi. Wanda duk harin hare-haren an kai su kusan lokaci ɗaya, sai dai jami'an tsaro sun yi iya ƙoƙarin su domin su ga sun daƙile wannan hare-haren. Inda a cikin ikon Allah jami'an tsaro sun kashe 'yan ta'adda sama da 40 da jikkata wasu da dama daga cikinsu. Baya da haka sun yi nasarar ƙwace motoci guda biyu da kuma tarin bindigogi wanda aka bayyana sun kai 16 da alburusai wanda ba a bayyana adadinsu ba. Haka zalika an kashe wani babban ɗan ta'adda mai suna Masa'udu Abdullahi Abubakar, wanda yana daga cikin manyan-manyan jagorori na wannan 'yan ta'addan a wannan hari da 'yan ta'addan suka kawo a barikin sojoji wadda take garin Samira, wato jihar Tillaberi. Sai dai kuma abin bakin ciki a ciki akwai 'yan ta'adda, wato akwai jami'an tsaro wanda suka kwanta dama, haka zalika akwai wasu daga cikin jami'an tsaronmu wanda suka ji ciwo. An bayyana cewa jami'an tsaro kusan 10 ne suka kwanta dama a wannan harin da 'yan ta'adda suka kai. Baya da haka kuma wato a cikin jami'an tsaron akwai guda bakwai zuwa takwas wanda suka ji rauni, wato suna nan suna amsar kula daga wajen likitoci wanda suna wajen, wato suna ƙarƙashin sashe na kulawa na daktoci kamar yadda jami'an tsaron suka bayyana. A wannan harin da jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin daƙilewa a wurin wannan guda biyu, hakan ya ba da damar tayar da wasu ƙananan jirage inda suka bibi, wato ƙananan jirage masu suna drone wanda ba aikin su ba ne yaƙin 'yan ta'adda, ana amfani da su ne wajen bibiyar wani abu wanda ake so a ga inda yake ko kuma wajen yin bincike. An yi amfani da wannan dama kuma an gano inda 'yan ta'addan suke ɓoye wasu makamansu, sai dai da aka je 'yan ta'addan sun kwashe abubuwan da suke, wato inda suke. An yi ƙoƙarin bibiyar su inda aka gano wani sansanin su inda 'yan ta'addan suke ɓoye wasu kayayyakin su, sai dai lokacin da jami'an tsaron suka ƙarasa wurin 'yan ta'addan sun kwashe kayayyakin su, sai dai kuma an tarar da inda 'yan ta'addan suke amshi abinci. Baya da haka kuma an samu wasu salololi da wasu abubuwa wanda za a yi amfani da su wajen yin dogon bincike da kuma nazari akan yadda 'yan ta'addan suke shirya hare-hare a cikin ƙasar tamu na ba gaira ba dalili. Baya da haka kuma al'ummar garin, wato garin Samira da wasu makusantan wannan, suna miƙa saƙon jaje da ta'aziyya ga jami'an tsaro wanda suka ji ciwo. Sai dai cikin ikon Allah harin bai, wato lamarin bai shafi fararen hula ko da ɗaya ba a yanda majiyar ta bayyana. Baya da haka kuma muna isar da sahihiyar gaisuwarmu da kuma fatan Allah ya sanya jami'an tsaron da suka kwanta dama Allah ya amshi shahadar su, Allah ya sanya sun mutu a sa'a, domin duk wanda ya mutu a bakin teran muna kyautata zaton wannan insha Allahu shahidi ne. Sai kuma masu yaɗa farfaganda akan wannan al'amari, yana da kyau ku fahimci cewa ƙasar nan da ita ce ƙasar mu. Idan ya kasance kun tada zaune tsaye a cikin ƙasar, kun kawo hargitsi wanda zai sanya hargitsi ya tashi a cikin ƙasa, ko kuma ku raba kan fararen hula wanda suke cikin ƙasar, wato civil, to ba ku da wata riba in ma ku bayyana labaran gaskiya ko kuma ku yi shiru da bakin ku shine abi mafi dacewa. Akwai mutane da dama wanda suka turo mana jawabai da dama wanda wasu kafofin yaɗa labarai ko kuma wasu mutane tsiraru na cikin ƙasar Nijar, wato bara gurbi, suka tsara. Ba za mu bayyana sunansu ba kuma ba za mu kama sunan kowa ba, sai dai muna ƙara jan hankalin al'umma, musamman ma namu na 'yan Nijar diaspora masu zaune a ƙasashen waje. Su yi, wato su yi ma kansu kiyamar laili, su san suwa za su ringa ba su labarin Nijar kuma su san wane ne ba su labarin Nijar. Idan mutum ya ba su labarin Nijar ɗin, to su ɗora a mizani na hankali su gani shin hakan tana iya wakana ko kuma dai kawai farfaganda ce, domin ana amfani da wannan dama wajen tada rikici. A kwanakin baya ma akwai abubuwa da dama wanda aka yi makamancin wannan wanda ya kawo, wato ya taka rawa sosai wajen rikita kan al'ummar Nijar, sai dai da Allah ya taimaka 'yan Nijar sun fara gane abubuwan da yake wakana. Saboda haka a kula. Sandar TV Bentka taku ta yau da kullum insha Allah.